Masu kallo da sauraro za su so ka gabatar mana da sunanka da ɗan takaitaccen tarihi wannan sana'a da shi kanshi ma scrap ɗin, menene asalin shi?
Assalamu alaikum. Sunana Ali Haruna. Ina zaune ni mazaunin Rimin Kebe ne. Wannan sana'ar namu akwai ƙalubale da yawa a tattare da shi. Amma kuma in dai Allah ya sa mutum ya kiyaye, in Allah ya yarda zai samu sauƙi akan harkokin shi. Mu abin da ya sa akwai wata ƙungiya da muka kafa, wanda ba dalilin da ya sa muka kafa ƙungiyar saboda irin matsatsalan da muke ɗan samu. Ko yanzu a misali yaro ya zo ya ce yaro ya siyan ma da kayan sata, kayan ma da ka tabbatar yaro kai ka ce ma yaron a wannan kayan na sata ne ko ba na sata ba ne, yaron ya nuna ma a wannan kayan bashi aka yi a gida. To in ba tsaya kake kana nutsuwa a misali kana tabbatarwa ya da kayan sa, saboda akwai wani abu da muke mu tsari, ni dai ni kenan, ni tsarin da na ɗauka a kasuwata inda ya sa na samu ina tattare a wannan abun yana ɗan bada nasara a rayuwa. Ka riƙe gaskiya da amana. Da ni kaga harkar nan ban fara ta ba tun ina ƙaramin yaro nake ina tura kura. Tun ina tura kura nake wannan harkar gwangwan ɗin nan. To ni ko da yaushe ina roƙon Ubangiji akan kowace harka in dai ita ce mafi ci gaba ta a rayuwa, Allah sa ya bani kan hanyar ɗauki kan hanyar da ita ce mafi ci gaba. Ni da kake gani har na yi sana'a irin na ɗinki. Duk ba inda ban bubbuga ba, na tura kura. Babu irin abubuwan da ban yi ba.
To ranka ya daɗe, shi kanshi meye scrap ɗin?
Scrap? Shi scrap a misali kamar irin ƙarfen da ya riga ya mutu matacce, abin da ba zai yi amfani ba shine scrap. Shi ake kira scrap. Da abin da ba zai moru ba, ya riga ya lalace, ya zama bola haka, shine scrap.
To a matsayinka na shugaba na wannan Kumbotso Local Government, wane irin ci gaba ka bayar a cikin wannan sana'a?
Gaskiya dai mu a nan yankin tsarin da muka fito da shi da kowa da misali bai zamanto a ce kowa ka shiga zuciyarsa ka ba a misali tsarin da ka tafi da shi ba lallai ba ne kowa ya gamsu da wannan tsarin. Za ka ga kowa da irin da sabgogin shi da yake wani ma shine muka wannan tsarin wannan ƙungiyar. Duk wanda yake cikin ƙungiyar, in dai kai ka zamanto mamban mu ne, dole sai ka ɗauki wannan tsarin mu na ƙungiyar mu. Irin akwai wasu abubuwa da a misali mun san suna yawan bada matsala a cikin harkokin mu. Irin kamar irin slicing window ko rodi haka ko irin nital haka, irin na waya ta ƙofa waya haka, yana iya ɗan babbada matsala. To sai muka yi rubutu haka komai muka ɗan zayyano shi abubuwan da suke ɗan babbada matsala, mutum ya dinga kiyayewa siyan shi saboda yawan samun matsala a cikin harkokin mu.
Menene bambancin kasuwar nan da ta kudancin Najeriya?
Gaskiya kudancin Najeriya da kasuwan nan gaskiya da bambanci. Mu nan gaskiya ba mu da wani arewa. Da ce da ƙarfi a ce shugaba ba a dinga zuwa ana ma wani abu wanda bai kamata kawai mutum ya zo kawai yana matsayin ɗan sanda. A misali a ƙa'ida kana matsayin ɗan sanda, in kai ka tabbatar da mutum ya yi laifi sannan za ka mai irin ɗinsa. Amma kawai mutum ya zo gurinka sai ya ce ma ni ma'aikaci ne na zo gurinka ban kuɗi, ko ka bayi kuɗi ka ƙwace zai ma kenan. Eh?
Haka ne. Daga ina ake shigo da wayannan kayan?
Wannan kayayyakin yana zantuwa ko daga cikin unguwanni haka ko kuma ƙauyuka haka da ana iya shigowa da kayayyaki haka, ko kuma wani state ɗin ma ana iya tsallaka, wani yana kawo kaya daga wani state ɗin.
Shin kayan nan ina in aka tashi fita da su, ina da ina ake fita da su? Ana fitar da su wasu ƙasashen ne ko kuma iya Najeriya ake?
Eh, a misali yanzu wasu kayayyakin ana iya sarrafa su a nan, wasu kuma ana iya fita da su ƙasar waje. A yanzu ka irin ƙofa waya, irin su brass haka, duk irin wannan tsallakar da su ake, ba ka nan ake sarrafa su ba. Akwai ƙarfen da ma ba a sarrafa su a nan, sai a wasu ƙasashen. Wasu kuma ana iya amfani da su a nan.
Wane irin alfanu ne yake tattare da wannan sana'a?
Gaskiya dai sana'ar nan akwai albarka tattare da ita. Yadda mutane a baya ana ƙyamatar ka in kana irin wannan sana'a. A baya yanda na sani, in dai aka ce ma ɗan gwangwan ne kai, kawai mutum gani yake kawai wulaƙantacce ne kai, kawai baka san abin da kake yi ba a baya. Amma yanzu gaskiya mutane da majority mutane sun gane ma sana'a, wasu masu kuɗin ma suna shiga wannan sana'a.
Wane ire-iren matsalolin da kuke fuskanta a cikin wannan kasuwa?
Gaskiya muna ɗan fuskantar ƙalubale haka, irin ɗan hamsali Ko mutum zai siyan ma da kaya, kai baka san inda zai faɗa ma kayan sata ne ba ta yanda zaka siya. Duk da dai mu a cikin mu akwai masu son zuciya haka, wani baya tsaftace kasuwarsa. Amma in Allah ya da kasuwar nan tamu, in dai zaka tsaftace kasuwarka, zaka samu sauƙi a irin wannan matsatsalin irin.
Wani irin alfanu ka samu a cikin wannan kasuwanci?
Gaskiya ni kasuwar nan tun da na fara, gaskiya akwai alkhairi da abubuwa da yawa wanda na samu a tattare da su. Tun da ga yanzu a matsayin da bani da aure, wannan a cikin wannan sana'a na yi aure, na yi gida. Akwai mutane da yawa ƙarƙashina da yawa suna ci, sun fi matsayin mutum 50 ko 30 a tarkace. Kaga wannan ya ka samu nasara a cikin kasuwa.
Duba da zaka ga mostly dai sana'o'in yanzu matasa sun fi ƙarfi akan wannan sana'a da yara haka ma, wannan sana'a tana tallafawa mutane da yawa. Me zaka ci gaba da haka?
Gaskiya sana'ar nan tana tallafawa mutane da yawa. Kawa ƙananan yara haka da ake ganin su suna tsince-tsince a kan bola da waya da sauransu. Amma mene matsalar ƙananan yara? Akwai ƙananan yara in dai ba kiyayewa kake, a misali kana kayan da aka siya gurin su. Yaro ƙarami wani zai iya zuwa ya ɗauko kaya a misali. Wani kuma a misali ba shi da wannan son zuciya, iyakacin ya je tsinta a bola. Wani yaron kuma in ba hakan ya je yi ba, ba shi da daman da a misali yanzu ya ci. Wani yaron a nan gurin zai zo ya ci garin kwaki ma, sai ya je ya nemi wannan kayan, ya je ya shiga bola da waya da sauransu, sannan zai zo ya ci abinci.
Adadin yara nawa ne suke ƙarƙashin ka?
Yanzu za su kai irin matsayin kawo mutum irin kawo 30 ko 50.
Ta yaya kake magance ɓata gari a cikin wannan sana'a?
A matsayin mu na ƙungiya, muna ɗan bin ka wani lokacin, mu dinga bin logon ka ya kake tafiyar da, a misalin kana memban mu kenan. Muna ɗan bin logon ka mu ga ya mu dinga zuwa muna, ko da ba ni zan je gurin ba, zan dinga bari ana ɗan sama ido a ga ya yake tafiyar da harkokinka, wanda ke ne yake cikin mu kenan. Tunda wanda baya cikin mu ba mu tabbaya ya yake tafiyar da zai zaka kawo mun samu ido. Amma in dai a cikin memban mu ne a ƙungiya, za mu je mu ɗan bincika ka ya kake tafiyar da harkokinka, a kana tafiyar da shi akan yadda muka yi tsari a ƙungiya ko a'a. Inda haka za mu ɗauki hukunci a kanka.
Kira ga ƙungiya. Wane kira kake da shi wa ƙungiyar ku?
Ƙungiyar mu gaskiya yanzu kwana biyu gaskiya mun ɗan yi sani. Ina kira da ƙungiyar mu gaskiya ya kamata a ce mun ƙara ba da haɗin kai sosai, a ce ƙungiyar ta ƙarfafa, ya zamanto ba daga yi jiha ba, ya je ya zamanto ƙasa gaba ɗaya.
Wane kira kake da shi wa gwamnatin jihar Kano?
Abin da nake da gwamnatin jihar Kano, irin kawo mutane wanda misali mu ba mu je mu gani ba, to an fi so mu zo mu je mu yi zaman banza ne. A misali kana cikin sana'an nan, wani zai waje ya zo ma abin da bai kamata. A misali kana zaune kawai, sai zai ce ma kawai ka siyan kayan sata, ko kuma ka ɗauki kaya a misali akan mashin, kawai mutum ya tsare ka kan hanya. A misali inda kayan sata ne ka ɗauko, inda kayan sata ka ɗauko, ba ta yanda aka biyo kan hanya direct ka zo ka bi, saboda shi ma'aikaci ya san mene kayan sata. To muna mai girma gwamna, dan Allah, irin wannan matsatsalan da muke dan samu a cikin harkokinmu, kuma wannan hanya ita ce hanyar cin abinci mu, ba mu san wata hanya ba in ba wannan hanyar. Inda wani abun da za a dan mana a taimaka ma irin wannan matsatsalin mu daina samun su, irin mutum ya ɗau kaya, ma'aikaci ya dinga wulaƙanta, ko ka ɗauki kaya a mota, ko ma'aikaci ya tsayar da kai ya ce kayan sata. Inda kayan sata ne, ba ta yanda aka biyo wannan kuɗin. Kayan nan kuɗi muke sa mu siye su. Don mu gaskiya a kasuwar mu ta ɓangaren mu nan muna ɗan gyara kasuwar mu, sai mun tabbatar kayan ka ne, sannan muka kayan da ba mu yarda da shi ba muna iya haƙura da shi, ba mu da irin kwaɗayi haka mu ce lalle mun sai kaya. Sai mu ni ya yarda ma ni wani wallahi ban sai kaya ba, in dai kaya ne ba na rai, in dai na rayin gaskiya ne, na yarda ni wuni ban sai ko biyar ba, kayan biyar mu koma gida.
Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabo tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda yake nan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Wannan tasha tamu ta shirya tsab domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Daga cikin shirye-shiryenmu akwai Mu Leƙa Kudu da Arewa daga masarautunmu.
Siyasan zamani. Zamantakewan aure.
Ga ta da kanta za ta wanke 'yarta da hatimin Annabi Suleiman.
Mata a siyasa, mu tattauna, ran shagulgula, noma tushen arziki, matakin nasara, kasuwa gidan hada-hada, tukunya mai daɗi. Wannan shiri na tukunya mai daɗi zai dinga kawo muku girke-girke irin na zamani da na gargajiya masu ɗanɗano kala-kala. Farka mata, wanda zai dinga kawo muku shirye-shirye kala-kala akan sana'o'i na mata iri daban-daban. Labaran RM. Wanda zai dinga kawo muku labarai na gida da wajen Najeriya gabaki ɗaya domin al'umma su ji abubuwan da suke wakana a ƙasa Najeriya da kuma maƙotanmu. Sai filin nishaɗantarwa, inda za ku dinga samun labarai masu daɗi, ɓangaren labaran tatsuniyoyi ne, harkar 'yan Kannywood, wato masu harkar fim. Za ku dinga sauraron mawaƙanmu na gargajiya na da da kuma na zamani yanzu da waƙe-waƙe masu daɗi da gamsarwa daga wannan tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Samun waɗannan daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, to ku dai ku kasance da wannan tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda take kan YouTube channel ɗinmu. Mun gode, a sha kallo lafiya. Akan sana'o'i na mata iri daban-daban. Labaran RM. Wanda zai dinga kawo muku labarai na gida da wajen Najeriya gabaki ɗaya domin al'umma su ji abubuwan da suke wakana a ƙasa Najeriya da kuma maƙotanmu. Sai filin nishaɗantarwa, inda za ku dinga samun labarai masu daɗi, ɓangaren labaran tatsuniyoyi ne, harkar 'yan Kannywood, wato masu harkar fim. Za ku dinga sauraron mawaƙanmu na gargajiya na da da kuma na zamani yanzu da waƙe-waƙe masu daɗi da gamsarwa daga wannan tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Samun waɗannan daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, to ku dai ku kasance da wannan tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda take kan YouTube channel ɗinmu. Mun gode, a sha kallo lafiya.
Kowane kaya a ce an kawo mun siya.
Kuna yi wa memba rijista don magance matsala?
Muna yi mai rijista.
Kun taɓa samun tallafi?
Gaskiya ba mu taɓa samun tallafi ba daga ko gwamnati ko wani abu.
Ga abokan kasuwancinku, ta za su same ku?
Irin mutane masu kawo mana kaya?
Eh.
A misali wani ta waya, wani ta WhatsApp zai turo ma kaya haka ka duba. In abin ya yi, sai ka faɗa mai ga farashin kaza, ko kuma a wani kaya wani daga wani jihar ne zai kirawo ka. In kaya a misali ya ga irin kaya ko a wani jihar haka, zai iya turo ma ta WhatsApp. Haka ya ce wannan kayan ga wane kaza zai kai kaza. Sai in ce eh, wannan kayan zai iya yin kaza.
To ko za ka iya ba wa masu kallo da sauraro address ɗin da za a same ku da lambar waya?
Eh, mu muna kan layin Mai Allo, daidai gidan ruwan Eje. Lamba na ne shine 090 30 52 40 41. Shine wannan lamban, aka kira ni za a same ni. Ni ne ciyaman. Har WhatsApp.
Muna godiya ranka ya daɗe. Ko akwai wani abu da za ka faɗa a ƙarshe?
Ni gaskiya na ji
'Yan sanda da sauran mahukunta akan a dinga mutunta sana'ar da kuke yi.
So gaskiya dai babu nan cewa hukuman Najeriya ta 'yan sanda gaskiya suna iya ƙoƙarinsu, amma a cikin mutanen, a cikin 'yan sanda akwai wanda gaskiya su suke ɓata, da zan ce yanzu kenan. A misali wasu daga ciki su suke ɓata wasu. Dan ni gaskiya akwai 'yan sanda da yawa sun mun kirki, kaga ni ma ina ɗaya daga ciki yanzu. Kaga ba zan so wani abu da misali ko za a musu wani, a ci musu mutunci ko wani abun, sai inda ƙarfi na ya ƙare ni ma. Amma kuma akwai wasu a daga cikinsu su suke ɓata. Sai ina kira daga hukuman 'yan sanda Taimaka mana ta wannan ɓangaren, a misali inda a misali mutum ya ɗauko kayansa akan titi a tare shi, wanda ba misali ba ya an da an ga kayan ma an san wannan kayan ba na sata ba ne ko wani wannan abu. Kamata a ce in ma alheri ne mutum in ka ga dama a juhun ka, amma a misali a tare ka a right a ce kawai ai kawai ka siyo kayan sata, a ina ka siyo kayan kaza kaza, wanda kaya an san ina za ka je ka nemo, wanda a misali wani kayan ka siye shi irin ƙananan kaya ne, ƙusosi da waya da sauransu, wa za ka je ka nemo receipt ɗin shi? Sai a ce ka je ka nemo receipt ɗin shi, ina za ka nemo? An san babu maganar receipt. Haka ɗazu ma akwai wani irin kawo abokin sana'a na ya ba labari ko ɗazu wasu 'yan ma'aikata sun tare shi da wani pipe irin na roba fa. Sai yake ce min sun tare wai ba su wani abu. Sai yake cewa shi wallahi ba zai bayar da wani, wai ce pipe ɗin ni kaina ni zan iya ba da kyauta. To muna kira daga manyan jami'ai taimaka mana ta wannan ɓangaren nan Allah.
Sannan su abokan sana'arku ya kamata kai kira gare su ku haɗa kai, ya zama kuna tafiya da murya ɗaya da wane ne. Sannan kuma shugabanninku na ƙasa ya kamata kai kira gare su da su same ku su dinga tuntuɓa ku ana mutunta ana wannan ɗin sana'a.
To abin da zan yi kira da wannan, idan ma ya zamanto a ce muna da shugabannin da ka gane a ce wannan harkar mu ta arewa ta harkar gwangwan, ya zamanto a ce muna da shugabanni wanda a misali da irin wannan matsatsalin ma za a dinga samu, ba a ce ma kana da ID card ɗin dan ka fitar da kaya already in ka nuna ma'aikaci ba wani maganan ya tare kai ko ya ci mutuncin ka da wani abu da sauran. Da a ce ƙungiyar mu samu ƙungiya mai ƙarfi irin kawa ta shugabanninmu na arewa haka, a ce manya-manyan mu kenan nake nufi, a ce muna da wata ƙungiya ko wata takarda ta shaida, a misalin ka ɗauko kaya an san wannan kayan ba na sata ba ne, kawai ga shi nan ɗan sana'a kaza ne, kawai misali ɗan sanda ko wannan irin ka ne shi an san wannan wane wani mai sana'a ne ko wani kaza kaza, in ka ɗauko kaya bayan zuwa ana ta cima mutunci akan hanya.